Assalamu alaikum Nijeriya maza da mata. To, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa gare ku. Kuma muna miƙa ta'aziyyar mu ga iyalan gidan Baba Tanja. Muna miƙa saƙon gaisuwar mu zuwa gare su. Allah ya ramshe shi kuma Allah ya ji kansa. 'Yan Nijar, yanzu dai ba sai mun ce muku kaza kaza waye waye ba. Kuma kun san abin da ke tafiya yanzu akan matsalolin da ke afkuwa cikin Nijar. Wallahi duk wani shugaba wannan dai zaɓe yanzu an rage an yi shi. Muna abin da muke jira yanzu resulta. To, wanda aka ce shi ne ya yi wannan mulki. Wallahi in kun ga ya haɗa nasaba da 'yan Faransa, to kusan cewa ba za a samun canji ba cikin Nijar. Duk shugaban ƙasar da kuka gani in dai ɗan Nijar ne, wallahi yana alaƙa da Faransa, to na imani da Allah ba zai taɓa kawo muku canji a cikin Nijar ba. Saboda duk duniya babu ƙasar da ta ƙi mu, ta ƙiyayya da mu, wadda ba su son mu ci gaba kamar Faransa. Duk ƙasashen da Faransa ta riko, wallahi babu ƙasar da ta ci gaba. Ni na gaya muku wannan. Babu wata ƙasa wadda ta ci gaba. Mu ne dai su wancan ina wannan mi shike Togo, Benin, su wanga su Cameroon, su wannan dan sauƙi sauƙi gare mu ko su mene nesa. Kaga in kai duba mu in ka cikin kashi 100 Niger, to 99 duka musulmai ne. A hakan ne tana son ta sa mana kiristanci na dole, tana son ta sa mana aƙida ta dole, mu koma musulunci irin na Faransa wanda bai da kima. Suna son su maida mu arnawa. Ke yanzu ni ban ma san inda musulman Faransa suke ba, har lokacin da Macron ya zo ya yi wannan ɓatanci akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abin da dai yake yi, abin da ya yi ko saboda wannan ya isa kusan cewa Faransa ba mu da, ba su son mu, ba su ƙaunar mu, kuma ba za su taɓa bari mu ci gaba ba. Kuma duk wani shugaba namu wanda zai bi bayan Faransa, to ya san cewa in dai yana ƙarƙashin Faransa, wallahi ba za ta taɓa kame shawara ba wadda ɗan Nijar zai ci gaba a rayuwa. Babu. Ɗayan kuka lura komai wanga da aka gina ba 'yan Faransa suka mana aikin shi. Baba Tanja ya gai ya ce yanzu kasuwa harkokinmu da 'yan China muke yi, kuma in ka gansu ka san su. Lokacin nan ai kun gani watsar da su yi. Lokacin nan akwai ina ne duk 'yan Faransa watsar da su aka yi. Ba ka ganin ɗan Faransa cikin Nijar. Shi wanga ɗan matsoraciya da ya hau mulki dun gudun ka a mai kudeta sai ta ya kwaso 'yan Faransa ya zo zube cikin ƙasa suke tsaro ne. A hakan sojin na Nijar kamar bayi suke ga iko wannan kai ga ka soji ne ɗan Nijar amma kamar bawa kake ga ikon Faransa. Ba ku da wani mukami. Akwai yankin da ma kai ɗan Nijar matsayinka na soji baka isa ka je wannan yankin ba. Wai kana Nigerian. To ku diba ku gani su da an ma'aikanta ma ina ta ga mu farfalla. Wanda suke ganin mu ba kowa ba, suna ganin mu kawai taki. Sun ɗauke mu kamar riga wagga, haka suka ɗauke mu. To duk wani shugaba wanda zai ce wallahi abin da Faransa ta gaya mai ya ce sai ya yi, wallahi tallahi ina gaya muku ba shugaba ba ne na ƙwarai. Ko yi sauran ɗaukan mataki gare shi. Ko ma wane ne, ban ce wani ko ni ce wanda ya hau yanzu. Abin da ya wuce ya rige ya wuce. Mu yanzu abin da muke wata tunda dai Allah ya sa kowa ya gane abin da yake ciki. To ku sa ido ku gani duk wani shugaban da kuka gani wallahi tallahi alaka yake sun ya kwalla da 'yan Faransa. Ku ɗauki mataki a kan shi. In kuma kuka ce ba za ku ɗauka mataki ba, to ku tabbatar da cewa da an muku mulkin mallaka, to yanzu mulkin mallakiya ne za a yi, sai an taka ku kuma sai an kashe ku ba abin da kuka iya. Kai mu musulmai muke, ya ne za a yi wai a ce wai sai da kundin doka na Faransa wai mu za mu riƙa zama na aiki da shi? Ya ne za a yi a ce Niger 100%, ko in ce 99 cikin 100 dukkan musulmi ne mu, wai a ce a Niger babu shari'a ta musulunci? Kenan ba musulmai ba ne a da kwai Niger. Ku ce kuna musulunci, me kuke da shi? Inda kuna musulunci kuma kuna da kishin addinin musulunci, ba yiwuwa ne a ce Niger ba a shari'a musulunci. Ya kamata a ce akwai shari'a musulunci a Niger.
Ba wai sai Faransa ta zo, Faransa ce za ta ba ku order ta ce ga abin da take so ai ga dokar da take so ai, sannan wai ku zo kuna wani alfahari da shi. Wannan shi ya nuna mana cewa kun kira kanku da musulmai amma arna ne ku. Kun zama arna, ba ku aiki da abin da musulunci ce ku yi. Sunan kuna kiran ku sunan musulmai. Kai Muhammad Isu, ka dibi sunan da gare ka. Amma saboda baka ba sunan ka muhimmanci ba, sai kana amfani da shawarar 'yan Faransa.
A sa mai Tukur mina.
To daga yau mun canza sunanka Muhammadu, mun maida ma suna Tukur.
Kai samu shege Tukur.
Wallahi mun maida sunanka Tukur. Bai kamata a ce kana matsayin kadi kai ko dun darajar sunan nan naka gare ka, kadi ba gani sunan ka. Sunan annabi gare ka sallallahu alaihi wasallam. Babban suna ne gare ka, ko kai baka san muhimmancin sunanka ba ne wai. Mu saboda ma sunanka ne muka gewaya maka wallahi, darajar sunanka ka ci. Kai mu an ba ran saboda sunanka ba abin da kan mana, kuma sai mun gaya maka. Kuma in kana so da yawa ka sa a kyalla wayan mu. Kai Niger in kuka ce koyi tsoro, tsoron nan shi sa an kashe ku. Kai an daɗe duk ba a kashe mu ba. An daɗe ba a kashe mu ba. To wanga tsoro da yasa mun ka ƙi magana, tsoron shi ya zo ya mana illa cikin zuciya ya kashe mu.
Ya ce kai samu shege Tukur.
Ko wai me yasa kuke haka nan? Ana abubuwa da kai magana sai a ce a kama ka. To in kuna so in kuma kashe mu koyi filla filar namu mu kuma sai mun gayi. Ko wai sai Faransa ta baka wai Faransa ce za ta zo ta tsara ma abin da za ka yi, kai kana matsayin shugaban kasa. Kenan ba shugabanci kake ba. Sunan ka Jali Talau. Inda aka ja ka can kake, kai ba karan naka tunani ba, sunan kana shugaba ne ba shugaba kake ba, bawa kake gare su.
Ashe ma jaki ne tun sai iya hita.
Kana takama da kai mai ilimi ne, komi kuna ya cikin ilimi, komi kuna ya cikin jahilci dai.
Tunda ɗan sai ma yi shi.
Ko wannan abu da kun kai takare ta wuce, amma muna son ya zama izina ga na baya.
Amma alaikum assalam.
Eh.